Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 40. Wasin ya sake kallon Fadime. Iyakar abin da ya sani akan mutum ne kawai. Duk ƙarfin tsafinsa bai kai kakansa ba, kuma bai isa ya gano abin da kakan nasa ya gani a cikin tukunyar tsafinsa ba. Yana iya gano asali da alaƙa idan ya taɓa hannun wanda yake son ganewa, amma bai isa ya hararo abin da zai faru ba, kuma shi baya bokanci kamar kakansa. Iya tsafin da yake da shi na tsaron kansa ne kawai, sai kuma wanda ya zame masa dole na gadon su. Kar ka musu aikin, kar ka musu komai, ba na son abin da zai taɓa ta. Da a ce ta samu matsala gara a ce ni na samu. Idan wani abin ya same ta sai na hargitsa komai. Ba ta cutar da kowa ba, ba ruwanta da kowa, ba zan bari a cutar da ita ba. Ko da a ce za ta samu wata matsala ba ta ɓangare na ba, ba zan yarda wani abu ya taɓa ta ba. Wasin ya faɗa kakan nasa da yaransu. Kakan bai ce masa komai ba, ya sake kai hannunsa bayansa ya shafa macijin nan. Kamin ya mai da dubansa gurin Hajiya Babba, ya faɗa masa sakamako, mutumin na ya fassara musu. Don a wancan lokacin ya kamata ki ɗauki mataki. Da a ce kin kawo aikin nan tun a lokacin da aka faɗa miki Falmata da Sardauna za su lalata miki aiki, da yanzu komai bai faru ba. Za a iya yi mijinki harbin kasko ya mutu, amma ɗanki Talba ba zai hau sarauta ba. Za a iya rufe wa Nana baki, kuma a iya lalata mata rayuwa, amma ba za ta auri ɗanki ba. Za a iya nisanta Falmata da masarauta, amma alaƙarta da ɗanki ba za ta yanke ba, ko da ta yanke kuwa na ɗan lokaci ne. Domin yarinyar tana da tsaro, ɗanki ma yana da tsaro, Shatima ma yana da tsaro, Ami ma tana da tsaro. Nana ce kawai take sake, sai Sardauna. Kin yi latti, da biki latti ba da komai bai faru ba. Kamar an saka gatari an sare mata jiki haka Hajiya ta ji. A maimakon a yi mata maganin matsalarta, sai kuma a bata labari mara daɗin ji a kunnenta? A iya tunanina babu abin da yake gagarar ku. Kuma na kawo kukana nan ne don a share min hawayena. Ka faɗa min ko nawa kake buƙata zan biya, domin kawai na samu cikar burina. Na san na yi sake ban yi saurin zuwa ba, amma a min afuwa, a taimaka min. Hajiya Babba ta faɗa tana duban boka, sai dai bai ce mata komai ba, ya shiga magana da Hajiya Talatu. Ke ba sai kin wani asiri ba, Shatima ba zai auri yarki ba. Take Hajiya Talatu ta ji kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha tsabar daɗi, sai kuma ta langabar da kai tana faɗin a taimaka ita ma 'yar uwar tawa. Mun san mun yi nawa, amma a yafe mana. Abin da aka faɗa muku babu wani gyara ko kuskure a ciki, babu abin da za mu iya miki. Kakan ya faɗa, mutumin na ya fassara musu. Hajiya Babba ta ji kamar ta sa kuka, gaba ɗaya ranta ya ƙara ɓaci. Amma to wace ce Fadima? Sai na tare ta tun da wuri kafin ta lalata min aiki, domin ita kaɗai ce ta rage a yanzu ban gani ba. Fadima ta buɗe baki tana gwalo ido waje kamar ta san da ita ake. Ta sake kallon Wasin tana rufe baki. Yarinya da bata kusa da masarautar ku me zaki mata? To bata kusa da masarautar mu kuma ya za a yi ta lalata min shiri? A ina take? Kuma ta ina take da alaka da lalata min aiki? Wai ko dai Jarma ya ɓata ni a gurin ku ne? Ke Hajiya kar ki sake mana wasa a nan. Kin zo da buƙata kuma an faɗa miki gaskiya. Sai kuma ki kawo shakku? Kin san inda kike kuwa? Wannan karan mai fassara nan ne ya magana yana daka Hajiya tsawa tun ma kafin bokan ya faɗi komai. Hajiya ta nutsu ba don ta rasa abin faɗa ba, sai don tana tsoron ka a mata wata illar. Tun a gurin zuciyarta ta fara mata kokwanto. Bokan ya jimƙe hannunsa da babu komai, yana buɗewa sai ga wani ƙullin magani. Ya miƙa mutumin, shi kuma ya miƙa Hajiya Talatu. Ki ba wa ‘yarki wannan maganin ta ci da nama. Idan har matar da take shirin kashe ta ta ci ta, to ta ci mutuwarta. Hajiya Talatu ta miƙa hannu ta karɓa da mamaki. Wace mata ce? A masarautar ku take, tana nan tare da ku. Yanzu haka kurwa mai jida tana hannunta. Ba mata mai jida kaɗai ba, har mai martaba da 'ya'yan Shatima biyu. Wannan karan Hajiya Babba ce ta masa kallon mamaki. Wace ce ita kuma? Daga ina take? Me muka mata? Ba ku mata komai ba. Ita ma tana da burin sarautar ne kamar ku. Abu na ƙarshe da zan faɗa miki shine, ga tafiya nan da babu dawowa. Hajiya Talatu da Hajiya Babba suka kalli juna, kama Hajiya Babba ta cewa kuma zai yi tafiyar. Yaushe za a yi tafiyar? Bai ce mata komai ba, ya buga ruwan da ke cikin ƙwaryar gabansa. Ki aje mana kuɗin aikinmu, kuɗin dabba za ki aje, wacce ma ta aje mana kuɗin dabbar mu. Yanzu babu wani taimako da za a iya min kenan? Ku taimaka min mana. Cewar Hajiya tana ƙoƙarin fashewa da kuka. Domin a maimakon ta samu waraka ciwonta, sai aka ƙara daɓa mata wuƙa a cikin ciwon. Abubuwan da ya faɗa mata sun sa ta ji kamar za ta haukace, da a ganinta ta yi tafiyar banza ne. Tun daga Yola har Katsina, gashi babu biyan buƙata. A dolanta ta aje masa 100,000 ta fita, Hajiya Talatu ma ta aje masa 130,000, har suka bar ɗakin kojuri bata iya cewa uffan ba, kamar wacce aka ɗaure baki. Bayan sun fita Wasin ya kalli kakansa ya ce me yasa za ka yi musu aiki bayan ka ce zai taɓa yarinya, gashi ka ba ɗayar magani.
Kakan ya murmushi yana faɗin, "Wasin rawo. Kai kaɗai nake da shi a matsayin jika. Ba zan yi abin da zai taɓa farin cikinka ba. Idan har ban bata maganin mutuwan nan ba, tabbas bayan ‘yarta wannan yarinya ce ta biyu. Domin waccan mata ita kaɗai take da irin tsafinmu wanda za ta iya kama koyi yarinyar nan saboda ba ta da tsaro." Wasin ya sake kallon Fadima da mamaki. Fadima na ganin haka ta sa kuka. "Ni dai na bani yau, ko dai ni ce suke cewa?" "A'a, ina masa magana ne akan yadda za a yi fitar da ke daga garin nan." Wasin ya faɗa mata a ƙoƙarinsa na kwantar mata da hankali. "Oke to kai sauri ku ci gaba da magana. Dama babu kyau mace da namiji suna keɓewa a ɗaki ɗaya, haramun ne a addininmu." "To da muka keɓe me muka yi?" Ya faɗa yana ɗaga mata gira. "Ai mu ba 'yan iska bane da za mu yi komai, amma dai ya kamata na je gida, wataƙila ma baba yana can ya ɗauka ko na mutu." Wasin bai ce mata komai ba, sai kallonta yake yana murmushi. Da ɗaya ɓangaren kuma yana mamakin yadda wata alaƙa za ta shiga tsakaninta da waɗannan mutanen. Ya kai hannunsa ya shafa fuskarta. "Zan mai da ke gida, ki kwantar da hankalinki." "To," ta amsa masa tana kallon cikin idonsa. "Baka faɗa min yadda alaƙa za ta shiga tsakaninta da su ba." Wasin ya faɗa da yarensa ba tare da ya kalli kakan nasa ba, sai ya ci gaba da kallon Fadime. Sosai yake jin idan wani abu ya same ta ba zai iya yafe wa kowa ba. "Idan wani abu ya taɓa ta ba zan raga musu ba, ba zan saurari kowa ba." Ya sake faɗa, sai dai wannan karan yana kallon kakan nasa. A nan ma kakan bai ce masa komai ba. "Gobe zan mai da ita gida, ba na son wani abu ya same ta. Ba za mu sake yadda ka sake nisa da mu ba. Ba za mu yadda ka ɗauki wata al'ada da ɗabi'u kamar wancan karan ba." Shi ne abin da kakan ya faɗa masa da yarensu. "Wancan karan ra'ayin iya na bi, wannan karan kuma ra'ayin kaina zan bi. Ba zan yarda wani abu ya taɓa yarinyar nan ba." A nan ma kakan bai ce masa komai ba. Wasin ya miƙe tsaye yana riƙe wuyan hannun Fadime, don ko so ɗaya bai taɓa manta ya riƙe tafin hannunta ba. "Zo mu je waje ki sha iska." "To, kuma ina so na yi sallah. Yanzu an yi la'asar ko?" "Eh," ya amsa mata tare da jan hannun nata suka fice. Bayan ɗakin ya zagaya da ita inda ruwa suke ta yi alaula, dama anan ta saba yin alaularta. Idan ta gama sai ya ɗauko mata wani babban mayafi da suke rufa da shi, da naɗe jikinta ta yi sallar. Mutanen da ke harabar gurin kuma su ta kallanta, suna ganin tana yin wani abu na daban. Falmata. Da yamma ranar Momi ta sa mai gadin ta ya nemo wa Falmata mai napep. Ta yi jinga da shi akan nawa zai riƙa kai ta kullum yana ɗauko ta, ya faɗa mata. Kuma tun a ranar ya fara aikinsa, domin shi ya mai da Falmata gida a ranar, kuma tun ƙarfe 8 na dare ta koma gida, ba kamar yadda Shatima ya ce sai ƙarfe 10 na dare za ta riƙa komawa ba. Da sallama ta shiga cikin gidan, tun ba ta amsa mata sama-sama. "Yauwa, shi kenan ma kin huta, miƙa mata bokitin ta ɗauko ruwan." Naja ta jefa mata bokitin, sai Falmata ta kai hannu ta ɗauka ta juya ba tare da ta shiga cikin gidan ba. Kai tsaye ta nufi gurin famfon bohol tana tunanin abin da Salim ya mata a yau. Kamar daga sama ta ji an taɓa ta, tana juyawa sai ta yi arba da ƙawarta Khadija. Da sauri Falmata ta rungume ta tana, "Khadija oyoyo. Amarya, kin yi wuyar gani." Khadija ta raɗa mata a kunnen sanin larurar ƙawarta ta. "Amarya kuma, aiki ne fa baya bari na zama. Kullum idan na fita ƙarfe 7 na safe bana dawowa sai 9 na dare. Yau ɗin ma saboda na samu matsala ne shi yasa na dawo da wuri." A nitsa Falmata ta labarta a Khadija abin da ya faru da kuma irin taimakon da Salim ya mata. "Wai da gaske Salim ɗin da na sani, Falmata?" "Wallahi shi." "Allah sarki, Allah ya saka masa da alkhairi. Ai shekaran jiya aka kawo mana minti da cingam ɗin sa ranaki." "Cingam ɗin sa rana ta kuma?" "Eh," Khadija ta ɗaga mata kai. "Kuma aka ce ni?" "Yi mana, Naja ce fa ta kai mana, kuma ta ce naki ne. Amma ta ce auren ba yanzu ba, wai sai kaka ta yi." "Auren wawai?" "Naki mana." "Ni?" Ta sake nuna kanta. "Ni ban yi magana aure da kowa ba. Ba a faɗa min komai ba." "Wai da gaske? To wallahi an raba cingam ɗin aurenki yau kwana 2 kenan." Khadija ta faɗa da mamaki. Take idan Falmata ya cika da ƙwalla. "Baba bai faɗa min komai ba. Umma ma bata ce min ba. Kuma ni ban yi magana aure da kowa ba. Ta ya za a bada aure na ban sani ba?" Ta fashe da kuka. "To ko dai ba ni aka ce ba?" Ta sake tambaya. "To idan kin je gidan da kya sake tambaya, amma tabbas ke aka ce, sai dai idan biki sani ba." "To wa aka ce za a aura min?" "Ke da zaki aure shi biki sani ba, balle mu da aka kai wa minti? Idan dai kin je gidan kya tambaya." Da sauri Falmata ta share hawayenta ta ɗauki bokitin ta watsa da gudu zuwa gurin famfon. Ta ci sa'a babu mutane sosai. Nan da nan ta cika bokitin ta ɗauka ta ɗora a kai. Bata ko lura da ƙawayenta da ke famfon suna mata magana ba. Tana tafiya hawa yana mata zuba, ruwan da ta ɗebo yana zubewa. Kaman ta isa gida har ta matsu. Bata koyi sallama ba ta faɗa cikin gidan tana sauke bokitin. Bata yadda ta jiyo ba sai da ta share hawayenta. Sai kuma ta rasa wa za ta tambaya tsakanin Tumba da Naja.
To me ma za ta ce musu? Sai ta samu guri a saman tabarmar da Naja take zaune ta zauna, tana ta ƙoƙarin gintse kukanta. Sai da Tumba ta shiga ɗaki sannan Falmata ta ƙara matsa kusa da Naja. Naja, wai da gaske an raba mintin aure na? Naja ta kalle ta tana ƙyalƙyalewa da dariya. Eh mana, baba ya miki miji, wani tsoho mai furfura. Tsoho kuma? Falmata ta faɗa tana dafa ƙirjinta, tana jin wani sabon kukan na zo mata. Yaushe? Ni ban taɓa zance da wani tsoho ba. To shi ai ya ganki ya ce yana so, kuma har ya zo ya magana da baba, kuma baba ya bashi. Don haka har ya kawo minti shekaran jiya an raba. A yau za ki gan shi tunda kin dawo da wuri. Don Allah da gaske Naja. To ƙarya zan miki? To ki tambayi Umma ki jima. Ya ƙarasa tana mata dariyar mugunta. Kamar haɗin baki sai ga yaro ya sallama yana faɗin wani tsoho ya ce wa yana sallama da Falmata. Falmata ta juyo da sauri ta kalli yaron. Kamun ta juya da sauri ta kalli Umma kamar wacce take a ruɗe. Je ka ce ga ta nan zuwa, yau kam ya taki sa'a ai. Take Falmata ta limshe ido, wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Tashi ki je ana sallama da ke a waje. Idan kin da ki zo na faɗa miki saƙon malam. Kamar an dasa ta a gurin haka ta ji, ta kasa motsa sai hawaye take. Can kuma ta miƙe tsaye ta saka takalminta, tana jin ƙafafuwan nata kamar sun mata mugun nauyi. Kaɗan kaɗan take tafiya kamar wacce aka ce idan ta leƙa za ta ga wani abin tsoro. A hankali ta sa ƙafar ta waje, ta fara kallon damanta, kamun ta kalli hagunta. Sai ganin wani tsoho ta sanye da manyan kaya riƙe da 'yar leda. Gulab ɗinsu na waje yana haska shi, kasancewar akwai wutan nefa. Gaba ɗaya furfura ta rufe masa fuska, har ba ka iya shaida yadda kamanninsa suke. Ga wani baƙi a hannunsa da jikinsa da fuskarsa kamar na dauɗa. Wayyo Allah, wayyo Allah. Falmata ta faɗa tana raɓa jikin ginin tana kuka. Lafiya dai? Ya tambaya da shaƙaƙƙiyar muryarsa yana ɗan leƙo ta. Ita kan bata ji me ya faɗa ba ma, sai rera kukanta take a hankali. Ga shi dama kunnuwanta ba lafiya ne da su ba balle ta ji abin da yake faɗa. Banda kuka babu abin da Falmata ke yi. Tun tsohon yana tsaye har ya gaji ya zauna a ɗan dandamalin da ke ƙofar gidansu. Can kuma ya ciro wata tsohuwar 200 ya miƙa mata tare da wannan leda ta hannunsa. Ga wannan ki shiga da shi ciki. Falmata ta kasa karɓa kuma ta kasa daina kukan, sannan ta kasa barin gurin. Sai ya rusuna a ƙasa ya aje mata ledar. Mu kwana lafiya, zan yi magana da mahaifinki. Ta bi shi da kallo har ya karya kwana, sannan ta juya ta shiga cikin gidan ba tare da ta ɗauki kayan ba. Gaban Tumba ta je ta rusuna tana kuka. Umma, me na muku? Me na muku za ku bani tsoho? Me nai? Ke, muna matsayin iyayenki mu miki zaɓi amma ki riƙa tambayar mu? A yadda kike ‘yar kurman nan wa zai aure ki? Dan kin samu ma tsohon ya ce yana son ki? Duk masu zuwa gurin naki ai ban ga wanda yake da gaske ba, dan babu wanda ya turo. Amma shi yana zuwa ya sa aka kira ni ya fayyace min komai, kuma ya nuna auren ki zai yi. Shi yasa ni ma na faɗa wa mahaifinki, kuma ya amince. Na san dama irin wannan fitsarar zaki mana, shi yasa na hana mahaifin naki ma ya ji ta bakinki. Yanzu dai an riga an raba cingam, shaida an tsayar miki da miji, har ƙauye an kai. Idan kuma ƙasa zaki zuba mahaifinki a ido to bismillah, ga ki ga guri. Kin san dai zai iya kore ki ko ma ya tsine miki albarka. Dama ya ce na faɗa miki daga yau kar ya sake ganin ki da kowa a waje. Dan kar ki mai da mu 'yan iska a riƙa cewa mun miki miji kuma muna barin ki kina tsayuwa da wasu a waje. Dan da Tumba ta fara magana bata tsaya ba sai da ta kai aya. Naja ta kyalkyale da dariya tana faɗin iye matar tsoho. Amma ya ce daban zai ajiye ki fa. Sai Falmata ta kai hannu ta dafa zuciyarta tana jin wani irin abu na mata yawo. Hajiya babba, ni ban ga amfanin zuwan mu ba. A maimakon ai mana maganin matsalar mu, amma aka ƙara ɓamɓaro mana wata? Cewar Hajiya cikin faɗa tana jin kamar ta kama bokan nan ta yi masa shegen duka. Gaskiya kan bai mana komai akan matsalar mu ba. Ni sai nake ganin ma kamar yana mana wani ɓoye-ɓoye. Cewar Hajiya Talatu bayan ta aje kofin ruwan da ke hannunta. Ni ma ai shi na gani. Wataƙila dai Jarma ya siye mu a gurinsu ne. Tun daga alamar aiki kina gani, har suna faɗan sunanmu da abin da ya kawo mu, amma ya ƙi yarda ya mana aiki. Hajiya babba ta sake faɗa. To amma fa ko yanzu zama bai ganni ba, wallahi ba zan ƙyale ba. Idan shi ba zai aikin ba ai ba za a rasa masu yi ba. Sai wani yi mana barazana yake da cewa wai suna da tsaro. Ko meye tsaron oho? Addu'a wai ko? Hajiya Talatu ta amsa. To ni dai ba zan yadda abubuwa su lalace min ba. Ba zan zuba ido komai ya kuɓuce min ba. Duk abin nan da suke Juri bata ce komai ba, sai cin naman kazarta take, wanda Hajiya Amata ta sa aka soya musu. A ce mutum ya taso gari ya gari, amma babu biyan buƙata sai bakin ciki? Juri ta kalli Hajiya. Hajiya, ki aje magana komai dai yanzu, bar har mu koma gida lafiya. Kin ga ya ce akwai tafiyar da ba dawowa. Idan yana nufin za mu mutu ne kuma fa. Da sauri Hajiya Talatu ta kalli Hajiya babba, sannan suka kalli Juri. Kuma fa haka ne, Hajiya Talatu ta faɗa. Amma sai Hajiya babba ta karab ta ce ai ba shi ne Allah ba, bai isa ya mana komai ba wallahi.
Ya yi kaɗan, kuma lafiya za mu koma gida. Kuma da yadda Allah sai ƙudurina ya cika. Ki ma daina kawo mana wannan maganar. Hajiya, ke dai bari mu isa gida tukunna. Ni wallahi na tsorata sosai, kuma da alamar akwai wani abu da yake rufewa. Jure ta sake faɗa. Ni fa wannan abin da ya faɗa ba zai sa na fasa neman taimako ba. Ai ba a san inda rana za ta faɗi ba. Allah kaɗai ya san inda za a dace. Bayan bakar wahalar matan nan da na sha, yanzu kuma a ce na rasa komai? Ita ce fasilan mutuwar aure na. Yanzu igiyar aure na ɗaya ce ta rage da mai martaba. Sai kuma na saka mata ido tana jin daɗin rayuwa ni ina a matse? Ai ba son ta muke ba. Kuma ni ban baki shawara ki ƙyale ba. Amma dai ki hankali da wannan jarma. Dan ina ganin shi yasa aka ƙi mana aikin nan. Hajiya Babba ta kalla Hajiya Talatu wacce ta yi maganar. Shi ne mana, ai shi ma birki zan taka masa. Dan duk wanda ya ce zai tari gabana ba zan saurara masa ba. Kina ji wai har da wata a masarautar, ita ma wai sarautar take so. Wa ya sani ma ko an me yake nufi? Hajiya Talatu ta rufe baki da mamaki. Zai fa iya yiwuwa haka ɗin ne. Wa ya sani ma ko ita ce take cinye matan Shattima? Wannan matar fa tsaf za ta iya karɓar maita don ta mallaki komai, kuma gashi ta yi har da mijina. Hajiya Babba ta taɓe baki. Ai ni na san wace ce Ammi. Muguwar mata ce wallahi. Za ta iya komai. Hajiya Babba na rufe baki wayarta ta yi ringin. Sai da ta fara kai dubanta kafin ta kai hannunta ta ɗauka. Ganin namban Mansur ce, ɗan Hajiya Hafsa babbar yayarta ta biyu. Salamu alaikum, Mansur. Sai ya amsa daga ɗaya ɓangaren. Na'am Hajiya, ya gida? Lafiya ƙalau, ya Hajiya? Wallahi ga ta nan ba ta da lafiya. Jikin ya yi tsanani sosai, yanzu haka muna asibiti. Shi yasa ma na ce bari in kira ki. Subhanallahi, me ya same ta? Hawan jini ne ya taso, sai numfashin nata yake ɗan sarƙewa, kuma ba ta iya motsa ko hannunta. Tun yaushe? Jiya dai abin ya fara, amma yau ya fi tsanani, yanzu haka bata san inda take ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi bana gari wallahi, amma gobe zan dawo, zan iso Kaduna insha Allah. Allah ya bata lafiya. Amin amin, Allah ya kawo ku lafiya. Ta sauke waya cike da damuwa, domin ita kaɗai ce ‘yar uwarta da ta rage mata a raye, wanda take kallo tana jin sanyi. Da duba Hajiya Talata tana faɗin wai kin ji Hajiya ce bata da lafiya suna asibiti. Subhanallahi, ba a rabu da bukar ba dai an haifa abu. Wannan abu Allah ya mana sauƙinsa. Abubuwa sai faruwa suke mara daɗi? Dama ba ta da lafiya ne da kika ce mai martaba za ki je duba ta? Wallahi lafiyar ta ƙalau, wai abin jiya ma ya faru zuwa yau. Da sauƙi ajiya zuciya tana ƙara jan abubuwa sun mata nauyi fiye da da. Ina ganin ni Kaduna zan wuce kai tsaye, in ya so ku sai ku wuce Yola. Zama ai bai ganni ba. Eh haka ne Hajiya, ki tafi, ni kuma zan yi duk abin da ya dace da yadda Allah, zan ƙara bincika mana wani wajen. To Hajiya Talatu, don Allah a yi ƙoƙari. Kar ki damu Hajiya, kamar dai biki san wace ce ni ba? Allah ya kyauta. Shi ne kawai abin da Judi ta faɗa ta miƙe tsaye ta fice daga ɗakin.
Hajiya Babba, ai kowa ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to in Allah ya da tashi ko zafi ba za ta yi ba. Mu dai je zuwa. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.